Yar asalin Mayo Belwa.
Fati.
Yar Adamawa jinin Yola.
Fati.
Salisu yana kiran.
Fati.
Zo taho garin Kano.
Fati.
Zo taho garin Kano.
Fati.
Yar asalin Mayo Belwa.
Fati.
Yar Adamawa jinin Yola.
Fati.
Salisu yana kiran.
Salisu zai je Adamawa. Salisu zai je Adamawa. Fati.
Yar asalin Mayo Belwa.
Fati.
Yar Adamawa jinin Yola.
Fati.
Salisu yana kiran.
Fati.
Zo taho garin Kano.
Fati.
Zo taho garin Kano.
Fati.
Yar asalin Mayo Belwa.
Fati.
Yar Adamawa jinin Yola.
Fati.
Salisu yana kiran.
Fati.
Zo taho.
Salisu, me kake a zaune har yanzu baka je kayi bacci ba? Agogo ƙarfe 3:30. Haba Salisu.
Wallahi Hajiya, baccin ne ba na ji.
Duk ka bi ka ɗora ma kanka damuwa akan wannan. Ka ɗauka wannan abu ƙaddara ce fa daga Allah. Idan wannan yarinya Allah ya ƙaddara cewa matarka ce, babu wanda ya isa fa ya hana ka aurenta.
Gaskiya.
Idan kuma Allah bai ƙaddara cewa matarka ba ce, to da ni da kai ba mu isa mu yi komai ba.
Allah ya kiyaye. To Hajiya, wato akwai abin da yake faruwa ne a jikina, nake jin wani abu. Ina zargin wani abu zai faru, Hajiya. Wannan shi yasa ni a cikin damuwa. Sannan ita kanta yarinyar nan tana cikin wani hali tunda mahaifinta ya rasu. Tana cikin wani hali na a tausaya mata, Hajiya.
Wannan shine zai sa ka kasa bacci? Na san yanzu haka ita a inda take yanzu a Adamawa, mai yawa yanzu tana nan tana baccinta, na ma san baccinta take yanzu.
Gaskiya ne, ni na san cewa kamar yadda nake maganar Fatima yanzu, ina da tabbacin cewa ita ma magana ta take yi, Hajiya.
Tana zancen ka, amma bacci ba za ta hana ma idonta bacci ba. Ai bawa baya hana ma idonsa bacci akan duk wani abu da yake damunsa. Saboda haka ka tashi ka je ka kwanta.
Hajiya, ni dai abin da ya fi damuna ke ki je ki kwanta ki huta ki bacci. Ni ba na jin bacci.
Saboda kana tunanin ba za ta manta da kai ba. Shikenan sai bacci ya ƙaurace wa bawa? An taɓa haka? Ka je ka kwanta. To bari mu zauna mu kuma a zaune.
To, Saminu, abin da ka faɗa na ji kuma na gane.
To amma daga ƙarshe me kake so a yi?
Yaya, ni abin da na gani, tunda kaga yau kwana 40 kenan da wannan rasuwa da aka yi, kuma shi Salisun da kanshi ya zo ya same ni ya nuna min cewar rashin zuwa mu Adamawa wannan mu je a jaddada wannan magana zai iya jawo wata matsala. Matsalar da zai jawo ko shine tuni ma sun fara masa maganar cewar za a ba wani yarinyar nan. To shine na ga ya kamata in zo in same ka dan a san irin shirin da za a yi dan a je a jaddada wannan maganar da ni da kai.
To sai me? Ina ruwana? Kana nan, duk gaba ɗayan ku kuna nan. Na kira Salisu na gaya masa cewa ga Hafsat nan. Ita ba kuturwa ba, ba mummuna ba, kuma ta fi shi tarbiyya. Mu rufa wa kai asiri, ya ce yaƙi. To shi kenan, na yarda da yaƙi. To ni kuma yanzu shi ne ya aiko ku, ku zo ya aike ni tafi Adamawa, ko ko kai ne ka zo yanzu za ka aike ni in je Adamawa? To a taƙaice, da kai da duk ku dukanku, kowa uba ne a gun Salisu. Za ku iya zuwa ku wakilce shi ku je in kun ga za ku iya. Saboda haka tun da ni ya riga ya ce bai yarda da abin da na hukunta ba, na cire hannuna. Ba dole ne sai an yi da ni ba. Shi ne magana kawai.
To shi kenan, ina ga abin da za a yi, yaya, zan je in sami Isa. In na same shi sai mu tafi ni da shi, sai mu san abin da ya kamata mu.
Shi kenan. Allah ya ba da sa'a.
Huta lafiya.
To madalla, na gode. Ni na ce a yi ba za a yi ba. Ba Salisu ba, ko Ashiru ne bai isa ba. Ai uban nasa ma ni ne sama da shi, kuma duk abin da na faɗa kafin ya mutu haka yake yi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna wuro? Inna wuro, a waali jam?
Jam ƙalau.
Woɗi. Wallahi to mi timminayi, amma dai kam ina da jawabi ne. Yanzun nan aka yi sallama da ni. Da sassafen nan aka kira ni. Baƙi daga Kano nan suka kwana tasha.
To ɗume?
Sun zo wai magana auren yarinyar nan. Wai baban yarinyar nan ya yi wa musu alkawari, ya yi wa iyayensa alkawari zai aura wa ɗaya daga cikin 'ya'ya.
Fati?
Fati fa. Fati. Ɓingel wuro ɗo kam Fati.
Ayya am.
Kuma ni na riga na yi wa yaran nan alkawari. Yaro na, zan aura mishi 'yata Fati, babanta bai faɗa mu, ban sani ba. Saboda haka a yanzu tana cikin dangin ta nan garin, ya fi min alheri. Tana nan ƙasar Fulani, wuro Fulɓe.
Haalaji, min kam mi yiɗa haala ko seɗɗa.
To.
A nani?
To.
Ta yecci ko ɗume. Abin da nake so da kai, yaron nan ka rabu da ita. A samu wanda za a aura mata tunda an riga an yi alkawarin su tun a can. To ka sa ido. Kar ka yi magana a kai. Useni, maɓɓe hunduko malam.
Amma mi nanayi belɗum kam. Ke lokacin da aka aura min ke, kin sani?
To, wannan daban ai.
Uwarta ma lokacin da za a ɗaura min aure da uwarta, Allah ya ji kanta, ba ta sani ba. Kuma mu mun tashi kaka, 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 kaka da kakanni nan ƙasarmu na Fulanin ga, wanda duk zai aure illa iyaka ce na kama wa ɗana wanci. An gama wannan labari. Mu kuma ba za mu yada wannan al'ada ba. Kuma mu aurenmu a kullum cikin zuri'ar mu muke aure. Ni ba zan ɗauki 'yata ba in baiwa kaɗo can nesa ba. Mi hokkata kaɗo ɓingel am. Mi hokkata kaɗo har abada. Sai dai in mi wati.
Haba.
Wallahi sai dai mi wati wallahi.
Wallahi tallahi.
Malam, ka bar wannan magana. Ka rabu da shi. Ka rabu da shi.
A'a, ni fa ni san wannan aure an ɗaura wa ɗana aure da ƴata, zumunci nake yi, zumunci muka tashi muna yi. Ke dai yi min addu'a. Ki mini addu'a kuru. Astaghfirullah.
Ke matsalar in kika fito sai ki shiru ki iya cewa komai. Kuma yanzu lokaci ne fa da dole ki furta in furta a yi maganganu saboda me? Saboda maganar da za a shirya biki da wasu abubuwa. Musan me ya kamata a tanada su anko ne menene duk dai na ɓangaren yan mata ne da za ku yi duk a san me zai kamata a yi ko ba haka ba. A'a. To ke haka za a shirya aure ba komai, ke ba za ki dinga sake jikin kina magana ba. An fara ga an yi baiko kawai ma mijinki ne. To me rage? Saboda haka ki saki jikinki ki furta in furta saboda a san yadda za a shirya biki.
Ba komai.
Ba komai. To shikenan, da ke da kunya gare ki bari ba wani abu, na yi ƙoƙari dai in samu ba wani abu, na san dai abin da zai ma zan sake dawo. Ina da mu tattauna. Sai ki dawo. Kin ji? Matas.
Safati, ki Fadima, Safati, ki Fadima. Allah bani, Allah Allah bani, Allah bani, Fati Fatima ta Zahra mai
Fati suna ya saki linzami a sukwane bukin ya jira ya fi tsayuwa.
Allah bani, Allah Allah bani, Allah bani, Fati Fatima ta Zahra mai.
Fati mai sunar matar Ali, yar manzon Allah annabi tauraro.
Ubangiji yana kallona, kamar ki ya cika zuciya, Fati fuskar ki ta zama rana mai haska ko ina da ƙauna. Kyawun kishi ake labari na ƴar uwa, ki zo ki da sauri, Fati ki shallake mai sauri.
Fati mai sunar matar Ali, yar manzon Allah annabi tauraro. Idan ana faɗan ki da wani ɗan uwa ko suna a gaida mai uwa gindin murhu bayan da marigaya. Hajijiya ta soyayya ta saka ni a ɗakin uwa. Na yi waiwaye, na yi zagaye ba kowa.
Allah bani, Allah Allah bani, Allah bani, Fati Fatima ta Zahra mai. Inda rai inda rai mai baki zai ga sauyi, ɗan wuri baya shayi sauƙi zaman layi. Allah ne mai komai shi ya so ya tsaye.
Sanadi mai sama Allah na yi kuka na yi ƙwallo mai alola na yi sallah rabbana ka yaya illa Allah ka baiwa kowa wanda yake son kowa.
Allah bani, Allah Allah bani, Allah bani, Fati Fatima ta Zahra mai baiwa.
Fati mai sunar matar Ali, yar manzon Allah annabi tauraro.
Gani gani ya faɗi mata ɗaukar ranar asali, sanki ya zo fili na gini kan na gani.
Na yi gudu hada sauri wai da zan karya kara, Allah ya sa kara, haka dai zan haƙura.
Allah bani, Allah Allah bani, Allah bani, Fati Fatima ta Zahra mai baiwa.
Mai karatu shi ko dole a nemi su.
Zan dore, zan dore in yi alkunya, ta fulani ni ya ce ta ya barwa.
Allah bani, Allah Allah bani, Allah bani, Fati Fatima ta Zahra ma ya baiwa.
Fati suna ya sake linzami, a su kwane dokin yaƙi jira ya tsaya. Fati mai sunar matar Ali, yar manzon Allah annabi tauraro.
Allah bani, Allah Allah bani, Allah bani, Fati Fatima ta Zahra ma ya baiwa. Usafati, ki Fadima, Usafati, ki Fadima.
Fati mai sunar matar Ali, yar manzon Allah annabi tauraro.
Asabani, Allah Allah bani, Asabani, Fati Fatima ta Zahra ma ya baiwa.
Sannan ku da zuwa. Sannan ku da zuwa. Kun dawo ne?
Alhamdulillah, Allah ya nufa mun je lafiya mun dawo lafiya.
Alhamdulillah. Kun ga ita Fatin?
Mun ga Fati.
Alhamdulillah.
Sai dai akwai matsala kuma da akwai buƙatar ka sa ikhlasi a zuciyarka, ka yarda da kaddara na khairinta da sharrinta. Don gaskiyar magana, shi kanin mahaifinta ya gaya mana cewar yarinya nan sun mata miji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka yi haƙuri. Haƙuri za ka kuma ka kaddara cewa wani jarrabin ne Allah ne ke so ya jarraba. Allah zai iya jarraba bawansa a koda wani lokaci.
Kuma ina ga ai sun riga sun sa lokaci ma na auren.
20 ga wannan watan ne ko?
20 ga watan.
Eh, haka yake.
Wannan watan?
20 ga wannan watan suka ce.
Iya haƙuri.
Ka yi haƙuri.
Iya haƙuri.
Tashi.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ba abun kuka bane, ka saka.
Allah shi zai ba ni Fatima, bani da wayo ko guda ɗaya.
To yaya, ba wani abu da za a yi a kansa, kada wani abu ya same shi ya.
To me za a yi masa? Wannan halin da ya shiga Allah ne ya sa shi a ciki. Allah ne ya jarrabe shi da kaddara. Muna da ikon da za mu mai wani abu ne? Sai dai addu'a.
To Ubangiji Allah ya zaɓa mana abin da ya faɗi.
Da na fara ganin ki Fatima, ran Asabar ne kin ci kwalliya da yammaci, sannan ga damuna ta busa sanyi tamkar da safiya, tamkar da safiya. Wajen 5:30 nake nufi, hoto da ta shiru ba hayaniya, ga ni'imar Allah a ko'ina, ciyawa ta yi kore gaba ɗaya, sai ga baiwa nan daga Allah. Fati kin danno karo ɗaya, na yi miki kallon shari'a Guda ɗaya, sai na ga fuskar ki kamar tana fushi. Fati kamar kina fushi. Amina, Amina na gefe na, shi kuma sai na ga yana ta murmushi. Aminu yana ta murmushi. Kin kalle shi Fati kin dariya, sai na ga kun gaisa gaba ɗaya. Kin zarce gidan su kai tsaye.
Inda nake so da kai, ina so ka cire wannan abin daga cikin zuciyarka. Ka dubi yadda ka dawo. Abin da ya riga ya faru. An je Adama wannan an dawo an ce ba za ka aure ta. To me zai hana ka kwantar da hankalinka? Ka cire tunaninka daga zuciyarka. An ce ba ka cin abinci, ba ka iya yin komai. Harkokin kasuwancinka ka dakatar, ka daina. Ba na jin daɗin abin da yake samun da kai. Mu rungumi ƙaddara, Allah shi ya riga ya rubuta haka za ta faru. Ba mu da wata dabara.
Aminu. Soyayyar Fatima, Aminu, a cikin jinina nake jinta, a cikin jinina nake jin soyayyar Fatima. Duk sassan jikina suna amsa min soyayyar Fatima. Idan ni zaton soyayyarta a zuciyata yake, idan na kama zuciyata sai in ji babu komai a cikin zuciyata, Aminu. Na rasa ya zan yi da rayuwata. Ina ji tamkar wanda kunama ta harba ta ko ina, ina jin zafin ciwon Fatima a sassan jikina, Aminu. Ba yi na bane, ba yi na bane. Abin da nake ƙaunar ka da shi shine a matsayinka na abokina, a matsayinka na aminina, a matsayinka na ɗan uwana, abin da nake so da kai ka taya ni da addu'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, kai ka jarabce ni da wannan musiba. Allah, ka ɗora mu. Allah, kai ka ɗora mu. Allah, ka yaye mu. Allah, ka canja min da abin da ya fi alkhairi. Amma ba zan iya daina son Fatima ba, Aminu.
Salisu,
Aminu.
Abin da nake so, ka kwantar da hankalinka. Mu zauna mu ci gaba da yin addu'a. Allah ya kawo sauƙi a cikin wannan. Kuma ka dinga daurewa kana fitowa. Muna haɗuwa tare da abokai, sauran abokai. Ka kwantar da hankalinka. Za a dinga ɗauke ma kewa har Allah ya taimaka wannan abin ya fita daga cikin zuciyarka.
Aminu, kamar yadda na gaya ma a baya, babu rashin jarumtaka a soyayya, babu ragwanci a soyayya, Aminu, ga mutumin da bai san menene daidai da ba daidai ba a rayuwarsa. Ba zan iya ba. Kai haƙuri, ba zan iya ba. Kai haƙuri, ba zan iya ba. Kai haƙuri, ba zan iya ba, Aminu.
Fati,
Yar asalin Mayo Balwa.
Fati,
Adamawa jinin Yola.
Fati,
Yau Salisu yana jiran ki.
Fati,
Zo taho garin Kano.
Fati,
Zo taho garin Kano.
Fati,
Zo taho garin Kano.
Fati.
Zo taho garin Kano.
Fati! Fati! Fati!
Fati! Fati! Fati! Fati! Fati! Fati! Fati! Fati! Fati!
Ya lafiya? To me ga muka da ita?
Ya me gamina da ita? Fati!
Ka ta da me ga muka da ita nace? Baka da hankali ne, nan ba gida na bane? To me ga muka da ita?
Gidanka me yasa ta shigo?
Ita. Hankali kwa.
Fati. Dan me?
Haka mahaukaci ka.
Sama
Baka da hankali.
ga Fatuma ya san
Fita ka min gida. Fita ka Haka ake shi ka shigo min gida ba sallama, sai dai ka zo kawai kana Fati Fati.
Ni alƙawarin zai je Adamawa don ya sanar da Ummi ga Fatuma, sai ga mutuwa, sai gaggawa ta ɗauke an ba ga Fatuma.
Salisu zai je Adamawa. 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 Matan Kano kuna kallona, na ɗau jaka zan koma Adamawa. Mai yasa kuke kallona, kun bar ni yau ina ban kwana. Matan Kano kuna kallona, na ɗau jaka zan koma Adamawa. Mai yasa kuke kallona, kun bar ni yau ina ban kwana. Salisu zai je Adamawa. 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 Yunkuri nake 'yan mata, yunkurin zuwa Adamawa. Fati ce alkawar za ta aure ni in har zan koma Adamawa. Sannan sun alkawar za su kula da ni in zan koma Adamawa. Za su ban kiyo na dinga yi da damuna na dinga noman dawa. Na san mutan Mayo Belwa za su yi murnar zuwan Salisu Adamawa. Mai yasa kuke kallo na, dan ni ina shirin ban kwana. Matan Kano kuna kallo na, na ɗau jaka zan koma Adamawa. Mai yasa kuke kallo na, kun bar ni yau ina ban kwana.
Da duk gaba ɗaya Kano. Matan Kano kuna kallo na, na ɗau jaka zan koma Adamawa. Mai yasa kuke kallo na, kun bar ni yau ina ban kwana. Dan agundi ƙofar mata, ƙofar na isa na kallo na. Sabuwar ƙofar mazugal, ƙofar wambai suna kallo na. Ƙofar wambai, ƙofar kabuga, ƙofar suka yana kallo na. Ƙofar ƙofar waika, ƙofar kansakali na kallo na. Ƙofar gadon, ƙofar dawanau, ƙofar zuwa kuna kallo na. Na sha ruwa ƙofar ruwa, na zarce ƙofar nasarawa. Sun man albishir mai ban sha'awa, sun ce na je na sha kurmina. Ba za su bar ni na je ko ina ba, dan yan Kano suna ƙaunata. Salisu zai je Adamawa. Salisu zai je Adamawa. Na fasa. Salisu zai je Adamawa. Na Kano. Salisu zai je Adamawa. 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 Fati zo ta garin Kano. Fati zo ta garin Kano. Fati zo ta garin Kano. Yau Fati kin koma Adamawa. Ba ni na ikon ganin ki ko ɗaya. Allah shi zai ba ni Fatima, ba ni da wayo ko guda ɗaya. Sunanka kata Fatima, Fatima sunan babbar yarmu Fatima, sunan.
Alhamdulillah, daman haka rayuwa take. Wato an ce kana taka Allah kuma na tasa. Na farko dai yau za mu shiga wata sabuwar rayuwa. Daman can ke yar uwata ce ta jini. To yau kuma wato ƙarin danƙon dangantaka ya ƙaru. To abin da nake so da ke shi zaman aure haƙuri ne, zaman aure ibada ce. Kuma ga ƴa mace abu ne ma wanda yake da wato fa'ida sosai da sosai a wajen, sabida wato an nuna cewa aljannar su ma na ƙarƙashin wato biyayya ga aure. Wato mijin ga miji ke. So ina so ko da akwai wani abu tun da yau da gobe ba ta barin komai. Komai mu tsaya mu haɗa kanmu kuma mu yi haƙuri da junanmu. Kuma mu sani.
Cewa gaba ɗaya da ni da ke amana ne akan kan kowa. Ke amana ce a wajena, ni ma amana ne a wajenki. Saboda haka yana da kyau mu tsaya mu haɗa kanmu, mu fahimci junanmu. Duk lokacin da irin za a samu wasu ko ɗan matsala, mu dinga duba abin da idan basira. Ko akwai abin da za ki iya cewa game da? To, ko da ke na ɗan yi tunani akwai abin da ya kamata in zo da shi da ban zo da shi, amma har yanzu ne je na mantuwa na bismillah.
Hafsa, ya Salisu? Ba a iya cin abinci. Baya magana da kowa. Ko magana ne mashi baya amsa. Hafsa.
Ya Salisu, wai me ke damun ka ne? Ka sa kanka cikin tunani, ka sa ‘yan uwanka. Dan Allah, dan Annabi ya Salisu, abin da ka sa a zuciyar nan naka, ka cire shi, ko kai ma ka samu rangwame. Umma, ki daina kuka. Addu'a za ki dinga yi.
Dole in kuka. Dole in ya jefa ni a wani hali. Shi kenan ɗan da na haifa. Hafsa.
Ko me ke nufi ne? Eh? Me ke nufi?
Ka je ka kwanta mana ni.
Oh, okay, haka addini nuna an je can kwanta, ki je can ki kwanta. Eh?
Ni na ce ba na.
To ba za mu yi abin da za mu samu lada ba daga ni hake? Eh? Roman ladan kuma abin da yake ciki fa. Eh? Ko baki san menene darajar aure ba? Eh? Ko baki san cewa yadda aka kawo kwatance, yadda kika san mutum ya fita jihadi a ce ya kashe arna.
Na ruwana ne, ba sai ka je ka ta kashe arnan ba.
Ke? Bari fara rufe ƙofa. Ina zuwa. Ke? Na kika shiga? Wallahi tallahi ki buɗe. Wallahi ki buɗe, in ba haka ba ranki zai ɓaci. Dan Allah dan Annabi ki buɗe. Ki taimaka dan Allah dan Annabi. Zan kwanta amma dan Allah wallahi wata magana zan gaya miki. Zan da miki wasu kalmomi ne na wa'azi Allah. Dan Allah ki haƙuri. Yauwa, dan Allah. Wallahi na gaya ma ni dai ban fahimta ba. Ni ina ganin abin ne yayi yawa. Da zarar zan kusanci mata da daddare sai ta nuna min tana
Ciwon kai, tana ciwon wuya, jikinta ba lafiya. To na ga duk dai abin da mutum yake yi ake ta nuna masa ka kare kanka, ka kare kanka, sai matarka. Mun yi ƙoƙari da baki ba daɗi dai mun daure, mun cije, mun kare kan nan har zuwa matan nan. Yanzu matar tamu ta zo kuma abin ya zama wani abu tsakani fa da Allah.
Da shekarunka sun kai wani abu a sha'anin aure, da ne maka wasu tambaya. Amma
A ni abin da ya sa kaga komai na rarumo nake zuwa wajenka, saboda kai ɗin nan ka taɓa yin auren nan, ko kuma in ce kana ma da mata a yanzu. To wataƙila za ka iya sanin wani abu na aure wanda ni ba sani.
Bai kamata in shiga wata magana ce take personally tsakaninka da iyalinka. Bai kamata ni na shiga ba.
To ka tambaye ni mana, ba ana abu ai. Da Allah ne.
A'a, akwai lokaci. Amma abin da nake so da kai, ko in ce kai haƙuri. Ka gane? Shi ne haƙuri zafi. Mata sai an yi haƙuri da su. Wata irin bauɗaɗɗiyar halitta ce da dole mu mazajen su sai mun yi haƙuri da su. Baka ji lokacin da kai aure ba kowa sai ce zama aure sai an yi haƙuri.
Irin wannan abu.
Yawwa, ba wai hakan ba ne, da ma hakan ne. Ka gane ko? Ka ci gaba da lallaɓar ta da kiwonta, ka yi haƙuri da ita. Tana sauko a hankali a hankali har za ka fahimci yadda sha'anin rayuwar aure take.
Na gama ni banda dai wallahi kawai dai abin Allah da sai mu bi su Nura kawai.
A'a, ban yadda da wannan ba. Idan ka bi su Nura ka fanɗare a cikin wannan garin, yadda ake zagin sa haka kake so kai ma zage ka. Kuma ka san mahaifinka da ɗacin rai zai iya sallama ka akan wannan magana.
To amma dai na gaya miki, na ce miki ko? Na sami yaron nan na gaya masa. Sai da na sake dawowa na zo ne miki bayani, na ce to na ba shi rana ta ƙarshe. Ranar nan da na ba shi ta ƙarshe kuma yau kwana 3 ya rage. Ran Litinin wannan rana za ta cika. Kuma na tabbatar da ba abin da za a yi. Abin da ba a yi ba a wata 5 ko 6 a baya ba za a yi shi nan da kwana 3 ba. Shi yasa na zo yanzu domin in sanar da ki. Lallai lallai wannan kwana 3 tana cika kawai zan ɗaura masa aure da Hafsat. Ba na buƙatar wani wai yadda sa ko yadda ki. Magana ta wuce. In kuma kina da abin da za ki faɗa, ki faɗa mu.
Na ji.
To faɗi.
Yaya, a gaskiya ya kamata ka duba halin da yaron nan yake ciki, yana damuna. Yaron nan baya iya cin abinci, baya yi magana da kowa. Ko ya shigo cikin gida baya iya ma kowa magana, ya duba mana.
Ba na son wannan maganar, kin ko. Wannan hali da yake nuna a iskanci ne kawai. Idan ba shi da lafiya in zo in same shi a kwance man, ko kuma in ji yana asibiti a kwance. Ai ba rashin lafiya ba ce. Rashin mutunci ne da iskanci da rena mutane kawai. Kai Salisu! Kai wani irin mahaukaci ne kai? Wannan ai shashanci ne. Baka san ko ni waye ba? Ko ba ko ne ya shigo nan gidan, abin da kai min ɗin nan ya kamata kai masa, ballantana ni? To uwar ka gata wannan ita ce kaiwa. Amma ba ni ba. Wannan ai iskanci ne da rashin mutunci. Kana da wani uba da ya wuce ni? Ne? To uwarka gata ita ce ita kaiwa wannan abu.
Yaya, tun da na zo cikin gidan nan, ban taɓa gaya maka wata magana ta ɓacin rai ko ta rashin mutunci ba. Amma a yau, na ga kana nema ka wuce makaɗi da rawa. Saboda haka ya kamata ka duba halin da yaron nan yake ciki ka tausaya masa. Yaron da baya cin abinci, baya iya magana, amma ka damu zancen aure, aure, shin auren nan dole ne a bar shi mana? A kan me?
Ni kike gaya wannan magana?
Eh.
Ni kike gayawa?
Na faɗa.
Ni?
Eh.
Eh, je ka. Yanzu ka iya yin komai ka ga dama. Na lura ba matsalar ka bace. Na gano inda matsala take. Uwarka gata a nono ka sha.
Alheri ya sha.
Ina alherin wannan rashin mutuncin da ya mun shine alheri, ko wannan rashin mutuncin da kike mun shine alheri?
Kai ka koya mana.
Wanda ya ɗau tarbiyyar ku shi ya koya muku.
Ɗaukar alhaki bai ishe ka ba.
A ƙarƙashi na kuke? Bayan kuka da ƙarƙashi na ina ƙoƙarin tankwara ku mai da ku mutanen arziki ba? Kuna burtsewa? To alhamdulillah. Gara da Allah ya sa na gane wannan. Ai da ni ina ɗauka kai ne mara mutunci, ashe ita ce, dan ita duk take koya maka abin da za ka yi. To shikenan. Bari in ja muku layi daga yau har kai. Tunda duk kuna wannan gida, wannan har duniya ta tashi. Ko a lahira aka tashin kiyama zan roƙi Allah kar ya tada ni a daidai wannan gidan. Kai kuma kai ne mai zuwa gidana, kar ka ƙara zuwa gidana. Duk lokacin da na ganka a gidana zan ma cin mutuncin da baka taɓa ganin irinsa ba a rayuwa. Ke kuma kar ki ƙara zuwa gidana.
Ta fi nono fari.
Ta fi nuna.
Haka kawai a saukar raɓaɓa.
Khalid? A wari na?
Yawari.
To jaɓama.
Wato wannan matar tawa gaskiya tun da na aure ta ni ban san wani ni inda haka aure yake to gaskiya ni da ma ban yi ba. A yadda dai ni zama na yake da wannan mai ɗakin nan.
Fati?
Babu zaman lafiya, ba kwanciyar hankali, kullum sai tashin hankali. Duk inda na raɓe ta to tana gudu na yadda kika san wanda ya riƙe wuƙa zai kashe ta. Na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari in ga cewa mun zauna lafiya. Ba wani kwanciyar hankali, ba wani zama lafiya. To ni na gaji wallahi. Na yi iyakacin ƙoƙari in ga na yi shiru ba tare da kowa ya sani ba, to amma na ga abin kawai ni.
Acci mo, acci mo, acci mo ta yecci ko ɗume. A nani? Kana ji na? Abin da zan gaya maki, na san komai da take tafiya. Wannan yarinya duk abin da take nufi, na san komai akai, amma ka yi haƙuri. Amma kuma Khalid, in maka wani magana guda ɗaya, in ka kula, ai yarinya ce, sai an bi a hankali ai. A hankali za ka bi ai. Amma babu komai. Zan je in same ka in mata faɗa. A nani ko?
Ki dai daure da Allah.
Babu komi.
Wannan wallahi hankali na a tashe yake wallahi.
Yanzu abin da nake so, ki tashi ki koma. Ha in zo in same ta.
To, shikenan.
A nani?
Na wuri, na gode.
To, han zo zan zo in same ta.
Na gode.
Sai ta gaya min ko menene.
To shikenan, na gode. Allah ki taimaka.
To shikenan.
Wallahi.
Ina wuri. Ina wuri.
Wuro.
Hajiya, yaron da muka duba yanzu ɗanki ne ko?
Ɗana ne.
Ai ko da ɗan riko ne ya kamata a ce kun lura da halin da yake ciki tuntuni ku ziyarci asibiti. Ban san me yasa ake kauracewa asibiti sai cuta ta ci ta cinye sai a zo a ziyarci asibiti. Wanda daga baya idan ba a yi nasara ba sai a riga cewa asibiti ba su iya ba su iya ba. Yanzu BP ɗin shi ya hau. Ni tun da nake aiki ban taɓa ganin mutumin da BP ɗin shi ya kai nasa. Saboda abin ya kai ya yi nisa gaskiya da yawa.
Likita, ka taimaka mu. Allah. Shi kaɗai ne ɗana. Da kowa. Taimaka min likita. Ceci rayuwata. In wani yaron ya tafi likita, ba san inda zan yi ba.
Ya ba komai. Well, bari in baki ina zo.
Gashi. Allurai da wasu magunguna ne. Ki je famasi ki biya, sai mu fara jarraba mu gani.
Na gode likita.
Ki je ki biya yanzu. Ba komai.
Salisu. Salisu. Salisu.
Wannan ina ganin ma kaman ba sai na ɓata lokaci ina gaya miki wannan maganar ba. Duk mutumin da yake tare da kai yake ƙaunarka, to ya kamata ya zama duk wani abu da zai taɓa mutuncin ka yana kiyaye sa, ba sai ka zo ka yi magana ba. Wannan kawai faɗar ma ina yi ne kurin saboda ku Allah ya yi ku da kunnen ƙashi. Ba na buƙatar wani ɗan uwa ya zo gidan nan, tunda dai abu ya zama ba mutunci. To abin da nake so ni dai menene?
Shiga ciki.
To ta tafi da ke ni.
Wace ne? Wace ne abin isa ba?
To ba duka na zaki ba, me na cewa ta tayi ta tafi?
Gani nan ya za a yi karin ƙazancen ɗan uwanka kuma lafazi mara daɗi a gabanta.
Na faɗa ne dama tana nan, ai ni ba makaho ba ne. Na faɗa ne don ta ji ta kiyaye zuwa gidan wayannan mutanen, ta kiyaye kowace irin mu'amala da su. Shi sa na faɗa tana nan. In ba ta nan ya za a yi ta ji? To shikenan, kin kore ta. Ke yanzu zan gaya miki, almajirin gidan nan wanda kike aikensa iyo miki ce fa ne, duk ran da na ji an ce ya je gidan wayannan mutanen, ba ni ba shi, ba zai ƙara zuwa nan gidan ba. Ballantana 'yata, bare kuma ke. Kin ji, ki isar mata.
Me ya zafi?
Wuta. Na ce wuta. Ba abin da baki sani ba. Duk cin mutuncin da mutanen nan suka yi mun, aikin sani akan idanki ake yi. Me za a gaya miki? Wani sabon abu ne?
Ka dinga yin haƙuri. Ka dinga yin haƙuri da 'yan uwanka.
Ka dinga yin haƙuri don Allah.
To ƴan uwana ne ko ƴan uwanki? Sha nake ƴan uwana ne? Masifar da ta koro zomo daga daji ya zo ya shiga wuta, aikin tabbata ta fi wutar zafi ne shi sa ya shiga. Ni fa da ƴan uwana su rufin asiri na ne, ni rufin asirin su ne. Na ya ce na zubar, na ce ba na so, ke me naki?
Yo, amma ai ni ma ina son 'yata a ce ga dangin ubanta. Ko sai ni dangi na kawai.
Duk mutanen duniya ba dangi ba ne? Duk wanda ya yarda a yi mutunci da shi dangi ne kawai. Sai me?
Amma na duniya ba?
To.
Jininka ai jininka ne.
To.
Ka ga dai zumuncin nan an ce in ma ba a yi shi a duniya ba, to a lahira za a yi shi.
Yawwa. Za a yi zumunci a lahira ko? To a bari in mun je a lahira a yi. Kin tabbatar dai duk abin da aka ce na duniya ne, to na lahira ya fi shi kyau. To mu je a lahira a yi zumunci.
Shikenan.
To duk na ji ko menene yake faruwa, Fati. Haba Fati. Yanzu kamar ka Fati. Ashe a cikin gidan nan baka da kwanciyar hankali da mijinka. Menene amfanin wannan? Kan menene? To, in tunanin babbanka kake yi, ka tuna fa da cewa kowa na shan ne. Ni zan mutu, ke ma haka, kowa zai mutu, sai ce iya tar da shi a can. Menene na tunanin babbanka? Baka ci ba, baka sha ba Fati, sai kuka. Na tambaye ki, ki gaya mini menene yake damun ki, kin ki ki gaya mini. To, ya ji ya same ni sai ya gaya mini ko menene yake ciki. Ko menene yake ciki ya gaya mini. Fati, ki riƙe mijinki don Allah don Annabi. Ga Allah ga Annabi da Fati. Nan guma, nan guma, nan guma, nan, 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 nan. Fati, ayu ne? Ayu wata. Inda riga, da gude. Kaca, kaca. Babu wanka sai, babu shara. Dukan kayanki nan baki kirin da shi Fati. Ni ka mida halaka. Haba Fati. Ba a kanki aka fara ba fa. Daman tun iyaye da kakanni ma, tun daman can ma mun riga mun gaji wannan abin Fulani. Auren da baka so ba, mun riga mun gada. Ni kaina gashi nan babban ki ne ma ba so nake ba, amma tun da daman ya riga ya zama iyaye da kakanni, haka nake zaune da shi. Haka zaka ki haƙura ki ma ki zauna. Na gaya miki. Kin gane ko? Don Allah, don Allah ki ji. Ki ji abin da na gaya maka. Kin ji ko? Kar na sake jin wani magana fitina ya fito. To ka miɗa. Miɗa halakan ko kaɗan wallahi miɗa. Don Allah don Annabi saka halin don Allah don Annabi saka shi. Ha mi emu ya. Mi hoti. Ha mi hoti. Na gaya miki. Don Allah don Annabi kai haƙuri. Kai haƙuri ki riƙe mijinki. Don Allah don Annabi, ga Allah ga Annabi ji Fati. Useni. Useni Fati, ki riƙe mijinki don Allah don Annabi Fati. Dukkan wannan kukan da za ka yi duka ana son shi. Ka gyara halinka, ka gyara mijinka. Ka zauna lafiya kai da mijinka Fati. Babban ki gashi nan ina zaune da shi. Haka nake zama da shi lafiya. Ya zan yi da raina.
Ya hanya? Ka zo lafiya? Ya su Umma, ya ka baro su tare duk lafiya dai?
Wallahi lafiya.
Sarki, na ga da Abba yana da rai da tare za ku zo.
Gaskiya ne.
To Allah ya ji ƙanshi. Bari in je in kawo maka ruwa. Na san ka kwaso gajiya.
Salisu. To shikenan, shikenan, ku bar magana da yanzu, gashi nan dai zan taho Kano. Yanzu ga nan zan shiga zan taho Kano.
Lafiya? Ya za ka ce mun ba komi? Lafiya menene?
Ba haka ba, amma ba komai.
Ya za ka ce mun ba komi? Kai da wa kake waya? Ya za ka, haba, dan Allah dan Annabi ka gaya. Ok, wani ne ya mutu baka so ka gaya mun?
Salisu.
Tun da kika baro Kano kika rabu da Salisu, rayuwar Salisu ta shiga cikin wani hali. Harkokin Salisu ga baki ɗaya sun tsaya saboda baya iya yanzu. Komai na Salisu ya tsaya. Salisu ba ma ya iya samun damar da zai tsaya ya ci abinci. Salisu bai iya buɗe bakinsa ya sha ko da ruwa ne. Rayuwar Salisu ga baki ɗaya ta canja sakamakon rashin ki. Domin rashin ki a wurin Salisu na iya jefa rayuwar sanadin rayuwarsa a cikin wani mummunan hali. Yanzu ma maganar nan da nake miki, Salisu yana kwance a asibiti. Kuma ba abin mamaki ba ne yanzu nan komawa ta Kano a ce min Salisu ya mutu.
Eh, ina ji. Ina ji. Ina ji. Eh, ina ji. To, ba wani. Eh, ina ji, na ji, ba wani abu, ba komai wallahi, na gode. Ah. To kuma ya ka tashi?
Amma dama zan yi ina shirin zan tafi. Tunda na jira na jira ba.
Tun ɗazu bana nan in shigo yanzu kuma ka ji a ka tsaya gaskiya mu ci abinci mu abin haba. Daga zuwa kuma sai ka ce a
Wallahi koma zan yi.
Kano wai?
Yanzu Kano.
Kano za kuma?
To ai na daɗe da su.
A to gaskiya, to gaskiya, to gaskiya.
Kano nake so.
A gaskiya ga dan kake tafiya da wallahi gaskiya. Allah saka da kai. Ai dai gaida su wannan. Bismillah, akwai dan
Fati. Allah ba ku zuwa.
To yanzu za ka iya tashi da kanka? To, ka ɗan kwanta ka ɗan ƙara samun rest, in ya so an jima ka gwada tashin.
Likita, yanzu to me yake damun shi?
Hajiya, me kika san yana damun wannan ɗan naki?
Gaskiya ba wani abin da yake damun shi, don in akwai wani abu da yake damun shi ni kamata ya faɗa ma, tunda ni na haife shi likita.
Well, alhamdulillah, yanzu bisa ga dukkan alamu BP ɗin nashi ya yi ƙasa, ya fara yin ƙasa. To amma za mu ci gaba da treating ɗinsa zuwa wani ɗan lokaci tunda akwai alamun nasara akan aikin. So idan ya so in Allah ya yarda sai mu ba ku sallama nan ba da jimawa ba.
Na gode. Salisu. Salisu. To tashi mu je, za ka iya tashi?
Amatu. Ina wuni? Ba gajiya, ya gida?
Ina to daga wannan wani yadda ta shiga. To ita Allah Allah za ta dinga kada in matso cikin ɗakin nan. Allah eh ai ina shiga. To fa ta ga daren mutuwar ta ba. Ai ina shigowa to da gashi nan mu yanka ta yanzu.
Dodo.
Sai ga ta fara wani. Me za ka ɗaukar shi ba komai fa yaro. Menene? Wallahi a kanki ne ke cuko. To ai ni ne ma nake ƙarasa mata. Kai ne ku to. Ni zan
Saboda ka saba jin abin da kullum take faɗa kenan.
Na yi na yi na yi na zo na same ka kace ina to na haƙura.
To tsaya ka Khalid. Zancen jiyan nan dai shi zan kuma maimaitawa. Kai haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da mu yi haƙuri kuma mu kasance masu juriya da tawakkali a duk idan muka samu a kanmu a cikin matsanancin halaye. Me amfanin addu'o'in da nake ga maka ka ci gaba da shi? Eh Khalid, wata ran da kanta idan aka ce ita ta aikata maka wannan abu za ta ce ƙarya ne, sai ta ƙaryata ka kai kai ko to sai ta ƙaryata ka. Haƙuri tabbas a ƙarshen shi zai yi kyau. Ka ci gaba da haƙuri ka.
To yaushe za ta canja? Yaushe za ta canja?
Ka gane ko? Abin da nake so da kai shine addu'a, haƙuri, ka ci gaba da sakewa da ɗan jata da wasa, ko da ba ta so ci gaba da janta da wasa. A haka za ka dinga sakewa. Ƙasan Fulani kunya ce wataƙila ta Fulani tun cin har yanzu a kanta. Hankali mutumina da lallami da addu'a, kana kawo mata kayan cin daɗi, kana ɗan sakan mata, ka gane ko? Dan sakewa a gabanta, ka gane ko? Ka ɗan jinta da
A kayan jin daɗi ne ina jin kawai kaina ne ban gasa mata ba.
Ina kama in ka ga za ka iya.
Ai shine nace ni kaina ne dai ban ɗauki gishiri da mai na gasa mata ba na bata. Amma dan wasu ɗawisu su wani waye su sawisu su nawisu duk ta ji. Ran nan tana kicin da na data da wasa. Lude ya kwana mata wallahi.
Ta za ta ji tana aiki hankalinta ya tafi biyu, ka je ka jata da wasa a cikin kicin, idan ta ƙone fa ko ka ƙone gaba ɗaya.
Aminu. Aminin kai na asibiti. Salisu ke soyayya da ni. Shi ke damu a duniya. Ba ni da kowa sai shi. Ba ni da uwa. Shi ne uwana, shi ne uwa.
Salisu. Me yasa Salisu baya ji? Na zaunar da Salisu. Na gaya masa ya cire wannan abun a cikin zuciyarsa. Ya koma ya je ya ci gaba da harkokinsa ya zama kamar Salisu na da. Amma Salisu baya ji.
Abinci zan kai mishi. Saboda a yi ci.
Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Abin da ya kamata mu ci gaba da yi masa addu'a. Don Allah ya yi masa wannan musibar da ta same shi. Ki yi haƙuri. Ki daina kuka.
Dole in zaɓi dole.
Haba, na rasa irin wannan abu nan. Kwata-kwata ni na ma na kasa gane kan wannan. Duk iyayen ka sa ka a gaba a takura ka kai aure, kuma bayan ka aure ba wani wanda zai shigo ya maka solve the problem ɗinka. Ba wani wanda zai shigo ya ga menene yake ciki. Kawai an ma aure shi kenan an manta da kai, an tare biki, an watse, an baka da matsala, an baka da masifa, an baka da jaraba. Kafin ya aure wallahi ba haka nake ba. Hankali na kwance. Kowa ya zo ya faɗa amma a banza. An sha nono, an sha lemo, an ci shinkafa, shi kenan kowa ya tafi. Amma ni an bani da matsala. Gaskiya ni da wannan auren ba ji daɗin sa ba wallahi. Billahi lazi.
Khalid. Khalid. Khalid, saurare ni.
Ai ba wai zanta haka ba ne. Yadda aka haɗu, aka haɗa, ina so ba na so, aka gani. To kamata ya duk abin da za a yi, ita ma sai a yi, ni ma in ji daɗi. Yadda aka sa ni auren nan dole, ni ma ai mun yadda ni ma zan ji daɗi.
Ka gama?
Kawai shi ne magana.
Khalid. Khalid.
Ai billahi lazi na gama ni yanzu ba wani abu. A mata halli man billahi lazi. A rasa mai kowa sallah wallahi tallahi. In so a rasa mai kowa sallah, kowa halin sa ya sallace shi wallahi. Billahi lazi.
A hakan yanzu kai kana jin idan ka mutu a haka halin naka ne zai ma sallah?
Insha Allah wallahi. Ai a wannan turbar dai da na riga na tsaya. A yadda na dubi lamarin nan ta ware can ta je da lashin lafiyarta da duk wani abu da sa a gaba ni ma ta bani ji da abin da ya dame ni. A zuwan dai ga mata a ɗaki ba wani abu. Mai ba ni da bambanci da goro kai gara ma goro hankalinsa kwance yake kullum.
Khalid.
Kawai dai ga dai mata.
Malam ka saurare ni.
Kai ni goro ne ma bari in gaya maka.
Na yadda.
Eh kawai ga ganin dai a ɗaki.
Idan da ka san haka za ka yi, bai kamata ka zo ka gaya min matsalar ka ba. Ka zo kana gaya min matsalar ka, ina bin ka, ina maka magana ka tsaya ka saurare ni mana. Dan iska ne ni ko me? Inda ka san ba ni da matsayin da zan tsaya in gaya maka magana, kar ka zo ka gaya min matsalar ka ma. Na amfani da ka zo ka gaya min matsalar. Khalid, kai haƙuri. Wannan shine rayuwar ta. Wannan shine abin da ake kira zaman aure. Baka taɓa ganin an bauta Ubangiji cikin sauƙi ba. In dai kana neman lahira ka to dole ka jajirce, ka sha wahala. Idan har kana ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kana ƙaunar raye sunnarsa, to dole ne ka zama aure. Iyayenmu da ka gani, ka je ka tambaye su, haƙuri suke da iyayenmu mata. Zaman aure sai an yi haƙuri tsakanin mace da miji sai Allah. Dole ne mace ta ɓata maka rai, kuma dole ne ka fuskanci irin wannan a zaman rayuwarka na aure ko ba a wannan lokaci ba. Ya ana gaya maka magana, ana ƙoƙarin a fahimtar da kai Yana yin wani abu wanda kwata-kwata wanda ya imani da Allah bai kamata ya haka ba. Na san ranka ya ɓaci. Na san kuma a cikin wani irin ƙangi kake. Amma ka tsaya ka nutsu, ka yi haƙuri. A duk lokacin da ka fuskanci irin wannan matsala, ka yawaita gaya Ubangiji matsalarka. Idan kuma ta ɓata maka rai, kar ka zauna a gida. Ɗauki takalminka da makullin ka ka fita. Domin ko ana son dama mutum idan ya dawo magidanci ya je gidansa hankalin sa ya kwanta. To amma kai baka samu haka ba. Baka taɓa ganin an ce wani kullum yana haƙuri bai ci mai bacci ba.
Baballe, Baballe,
Ka yi haƙuri.
na ji abin da ka ce, kuma na haƙura. Amma dan Allah ina so a min wani taimako guda ɗaya.
Sai ka faɗa. In har ma fa zan iya.
Taimake ni.
To.
Ita wannan yarinya a fita min da ita daga gidana, a ɗauko min hotonta babba a ajiye min. In tabbat in san cewa da hoto ne ke asibiti.
Baka
Dan Allah, ni dai ko min wannan shi ne.
yarda da magana da na faɗa ma ba. Baka yarda da abin da na ce ba. Khalid, Khalid, Khalid. Ba ta sai haƙuri.
Wallahi baba, wallahi yarinyar nan ce kullum hankali na a tashe ki baba. Na rasa yadda zan yi. Yarinyar nan duk abin da ya kamata in yau ta ce ciwon kai, gobe ta ce ba ta da lafiya. Kuma ni babban abin da yake ban haushi gudu na take yadda ka san wanda zai kashe ta. To ni ba mijinta ba ne. Kuma shi kenan komai sai ya kasance ni.
Ni abin da nake so da kai. Waɗu ne. Kai haƙuri. Ita mace lallaba ta ake. Ka sa abin da nake so da kai? Ka zama mai haƙuri. Ka zama mai haƙuri. Mata sai haƙuri. Kuma kai ke tuna fa yarinyar nan babanta ya rasu. Rasuwan babanta ɗin nan kana zai bar hankalinta ya kwanta? Ba zai riƙa tunaninsa ba kullum. Eh? Saboda haka ɗauka wannan iyayenta take tunani daga Kano an kawo ta garin da bata saba da kowa ba, daga ni fa sai kai. Saboda haka kai haƙuri. Abin da za a yi, zan wa Malam Namiru magana. Idan ni wa Malam Namiru magana, zai zo a yi addu'a a samu in Allah ya sa da hankalinta ya dawo, ta manta da abin da ya faru gare ta. Wannan damuwa ne kurin ya ba wani abu. Allah zai shirye ta, ka ci gaba da addu'a. Ko yarinya sai haƙuri.
To shi kenan.
Ka zama mai haƙuri.
Ba to shi kenan.
Za mu ɗauki mataki in Allah ya yarda.
Allah tabbatar da
Allah ya albarka, Allah ya ma albarka. Kar ka ji ko shikenan.
Na gode. Eh, waɗo waɗo. Waɗo.
Sai shi kenan, yaro yaro ne, yaro yaro ne, yaro yaro ne.
Fatima, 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 Fatima.
Salisu, me yake damunka? Me ya shiga cikin rayuwarka? Ka tuna Salisu, tare muka taso da kai tun muna yara har muka girma muka mallaki hankalin ka. Ka tuna mama Salisu. Salisu, ko ka manta kai musulmi ne? Ka san cewa cikon musulmi ya zamanto ya yarda da kaddara sharrin da hairar. Amma Salisu, ka yi bilis da wannan. Ka manta da wannan cewa kai musulmi ne. Salisu, ba ka yarda da kaddara ba. Ka tuna Salisu. Ko ba ni ba, ka tuna baba. Ta yi cikinka, ta haife ka, ta ce da kai har ka kai musulmi yanzu.
Salisu, ba ka tausayin ta, ba ka tuna rayuwar, ba ka tuna halin da za ta je ta shiga Salisu. Halin da kake ciki yanzu Salisu za ka iya sa ta cikin matsala da ita kanta za ta iya rasa rayuwarta a kanka. Amma Salisu ka yi barin babu ruwanka. Salisu ka ba mu kunya, ka ba mu kunya, kuma ka ba musulunci kunya Salisu. Akan wata yarinya wata babu wanda ya san shigo wata sai daga bayan da ta shigo ta shiga rayuwar da kake nema ka bar ta da ƙofa. Wannan yarinya yanzu Salisu Fati tana can gidan mijinta ta yi aure. Tana cikin farin ciki, amma mu kullum muna tare da kai da ni da umma ban da bakin ciki ba babu duki. Akan Salisu, Salisu ka ba mu kunya, san kanka yayi yawa Salisu. Salisu ka ba mu kunya, ka ba mu kunya, ka ba mu kunya, ka ba musulunci kunya Salisu. Rashin yadda.
Aminu. Aminu, maganar da kake faɗa gaskiya ce, gaskiya ce. Amma Aminu, na so ka sani, ba ni kaina ba ne, ba ni kaina ba ne Aminu. Aminu, Allah ya sani, Allah ya sani ina son uwata, ina son uwata, ina son uwata. Ina cikin wani hali, Aminu, ina son zuciya na, ina son zuciya na Aminu. Ina son zuciya na, yanzu daga cikin baƙin ciki, daga baƙin ciki da nake ciki.
Komai ya wuce, komai ya wuce. Ya wuce.
Ni dai yaro ne malam ya riga na aura masa yarinya. Yarinyar na ƴata ce. Yaron nan ɗana ne na ciki na. Ita yarinyar nan ƴar ƙane na ce. Kanan nawa kuma ya riga ya rasu, yaron nan hannu ta tashi. An riga an ɗaura aure, yaron nan kullum zai zo ya faɗa min yarinyar nan ba ta iya bacci, ba ta zaman lafiya. To tunani na yarinyar nan ko shin ni ubanta take tunani wanda ya mutu ko me ya faru oho. To yana yawan damuwa ƙwarai da gaske, matarsa ba zaman lafiya, ba bacci. To shi nake son ka taimake ni da wani abu, addu'a ko wani abu wanda za a samu yarinya ta samu kwanci hankali.
Wannan ba matsala. Ba damuwa.
To madalla.
Eh, za a iya yi.
To Allah ya To Allah ya saka.
Ba matsala. Za a iya yi wannan.
To Allah ya saka da
Zan yi kuma zan sa almajirai su yi.
To Allah ya saka. To kaga na samu kwanci hankali.
Za a iya yi. To masha Allah. To masha Allah.
Allah saka Ni ma zan zo makaranta.
Na gode. To babu laifi. To Allah ya saka da laifi. Masha Allah. To madalla.
Salisu, rayuwata ta shiga wani irin hali wanda tun lokacin da muka rabu na yi iya ƙoƙarin cewa na sa wanda Allah ya haɗa ni da shi cikin zuciyata, amma abin ya faskara. Kai kana can Kano, ni ina nan Adamawa, amma kullum zuciyata tana tare da kai. Ga wata zuciya tana tare da ni, amma ni kuma bana tare da ita. Duk da cewa ɗan uwana ne na jini, amma soyayya ta rinjaye shi. Ya zama dole na fito fili na gaya wa Khalid abin da yake tare da ni domin ko na sami waraka daga wannan bala'i. To yanzu idan na gaya wa Khalid, yaya su Abba za su ɗauki abin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kullum ashe ana ce ma kai haƙuri, kai haƙuri, ashe cutar ka ake. Kullum cewa ma ka ake kai haƙuri, kai haƙuri, cutar ka ake. Ai zaman aure ba hauka ba ne. Zaman aure ba hauka ba ne. Ya wannan irin keta sharaɗi da kuma Mutuncin zaman aure. No, no, gaskiya kam Khalid.
Na tausaya maka. Wato na tausaya maka. Ta ni ban ga laifinta ba. Saboda dama irin waɗannan abubuwan shi ake gudu. Ba zan taɓa manta ba lokacin da aka kira ni aka yi min maganarta, sai da na tambaya. To lalle lalle ba ta da wani da take so a can inda take a Kano? Aka ce ba matsala. Lalle lalle za ta so ni? Aka ce ba matsala. Wallahi ban ga laifinta. Yanzu ga irinta. Wallahi ban ga laifinta. Ban ga laifinta. Wallahi ban ga laifinta. Allah. Fati. Fati. Abin da nake so in gaya miki. Na san soyayya, Fati. Kuma na san yadda soyayya take. Na san haɗarurruka iri na soyayya, Fati. Fati, na riga na san yadda so yake a zuciya. Barantana ma so irin na ƴa mace idan ta ɗora san mutum a zuciyarta. Fati, abin da nake so in gaya miki shine, tun da yanzu ke matata ce, ban taɓa tunanin kafin a ɗaura mana aure da ke zan so ki ba, sai bayan da aka ɗaura mana aure nake jin ƙaunar ki kullum a zuciyata. To tun da yanzu kin riga kin zama matata, ki yi haƙuri mu zauna mu ci gaba da raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki haƙura, ki buɗe min zuciyarki ko da yaya ne ki ɗan saka ni a ciki. Fati.
Zan iya zama da kai a matsayin miji har tsawon rayuwa. Amma maganar so, gaskiya na yi iya ƙoƙari na don na ga ko za ka samu wani gurbi a zuciyata, amma abin ya gagara. Domin tun farkon zuciyata Salisu ta fara sani, kuma Salisu nake so. Babu wani gurbi da ya rage a zuciyata da har za ka sami filin da zan so ka. Sai dai zan iya zama da kai a matsayin miji har iya rayuwa.
Fati, na ji abin da kika ce, kuma na gane abin da kike nufi. Ba zan taɓa cutar da ke ba, Fati. Ƙaunar ki nake. Kafin furta wata magana, Zan sauwaƙe miki. Na sake ki. Fati, na sake ki. Fati, na sake ki. Har sau uku. To yanzu zan furta magana. Saboda ba zan iya furta maganar ba kina matsayin matata. To yanzu zan furta magana saboda na riga na sake ki. Allah Ubangiji ya haɗa ki da wanda kike so. Allah ba lafiya Fati.
Fati, a waɗi jam? Ɗum woɗi, useko. To jooɗa. Jooɗa. Ehe, ina jin ka.
Baba, mi wari mi acci ma goɗɗum.
To ɗum ɗume?
Wato abin da ke faruwa, baba. Na maka biyayya, baba. Tun daga kan tarbiyyata, abokanaina, wajen zamana, mu'amalata ta komai, baba, kai kake tsara min kuma haka nake bi. Har zuwa ga aure na, baba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani tsoka a jikin mutum wanda idan wannan tsoka ta shiryu, duk jikinsa ya shiryu.
Gaskiya ne.
Idan wannan tsoka ta ɓaci, duk jikinsa ya ɓaci.
Gaskiya ne.
Wannan ba kowace tsoka ba ce, zuciya ce.
Na'am.
Baba, tun da na yi aure, zuciyata ba ta cikin jin daɗi sai damuwa.
Na'am.
Amma mutane suna gani kamar daɗi nake ji. To tun da zuciyata ba ta cikin jin daɗi, baba, haka zalika jikina ma da al'amuran ba daɗinsu nake ji ba. Baba, na yi laifi, amma a gafarce ni. Na saki Fati saki uku.
Saki? Saki uku? Subhanallahi. Wani irin laifi ta yi maka da za ka yi mata hukunci wanda ya fi ƙarfin laifin ta yi mata saki uku, ba ma ɗaya ba, ba biyu ba? Kai, ya kamata ka duba wannan magana. Wannan ganganci da kai ya girma da yawa. Don me baka zo ka faɗa min abin da ta yi maka ba, har ka kai ga saki irin wannan? Me ya faru?
Ba wani abu ne ya sa na saki Fati. Fati tun kafin ta aure ni akwai wanda take so, yake son ta, suke soyayya. Ni kuma na shigo ciki a rashin sani. Kuma Fati ta gaya min ba za ta iya taɓa daina ƙaunarsa ba a zuciyarta. To na ga abin da ya kamata shine in sawwaƙe mata.
Fati, ashe kina da wani uba bayan ni? Ki nuna ba kya so na, kin fi son bare. A matsayinmu na Fulani, ke Bafulatana kuma ƴar Fulani, ya zamanto kika rufe ni, kika nuna min kiyayya da ni da zuri'ata. Fati, ki iya tunawa fa, ke ƴata ce, shi ma wannan ɗana ne, ke ƴar uwarsa ce, amma ki nuna kin fi son wani fiye da ni. To bari in faɗa miki, ni zan ɗauki mataki a kanki yadda ba kya tsammani. A nane ko mi i? Rariyan fa. Hoccanem ndiyam ɗin kam, hoccanem. Ba ni ruwan nan. Tashi, ba ni ruwan nan. Ba ni. Zuba min, zuba min, zuba min, zuba min ruwa. A haali ko?
Da Hausa da Fulani.
Kin ga Fati? Kin ga yadda ni yarfe hannun nan nawa? To haka ni yarfe ki daga cikin zuri'ar mu, ki je ki nemi wani uba idan kina da wani uba ba ni ba. Saboda ba kya son zuri'ata da ƴaƴana.
Ba haka ba ne. Baba, ka san duk abin da ya ginu akan so. Baba, ka san mu.
Baba.
Matan Kano kuna kallona, na ɗauki kasan kuma Adamawa. Mai yasa kuke kallona, kun bar ni yau ina ban kwana. Matan Kano kuna kallona, na ɗauki kasan kuma Adamawa. Mai yasa kuke kallona, kun bar ni yau ina ban kwana. Salisu zai je Adamawa. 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 Salisu zai je. Yunkuri nake ‘yan mata, yunkurin zuwa Adamawa. Fati ce alkawar za ta aure ni in har zan koma Adamawa. Sannan sun alkawar za su kula da ni in zan koma Adamawa. Za su ban kiyo na dinga yi da damuna na dinga noman dawa. Na san mutan Mayo Belwa za su yi murnar zuwan Salis Adamawa. Mai yasa kuke kallona dan ni ina shirin ban kwana. Matan Kano kuna kallona, na ɗauki kasan koma Adamawa. Mai yasa kuke